News.
A duk shekara a irin wannan rana, al'ummar Najeriya, musamman ma na yankin Arewa, na gudanar da taruka da sauran al'amura na tunawa da marigayi Sir Abubakar Tafawa Balewa, Firaminista na farko na ƙasar, wanda aka kashe shi a yayin juyin mulkin soja na ranar 15 ga watan Janairun shekarar 1966, lamarin da ya kawo ƙarshen gwamnatin farar hula ta farko a Najeriya. Sai dai an binne gawar marigayin ne a rana irin ta yau, 22 ga watan Janairun shekarar 1966, bayan gano gawar Sir Abubakar Tafawa Balewa kwanaki bayan yin juyin mulkin. An dai binne marigayin ne a mahaifarsa, garin Bauchi, kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Jana'izar da aka yi ta cikin yanayi na alhini da jimami daga 'yan uwa, abokan aiki, har ma da al'umma masu kishin ƙasa. Sir Abubakar Tafawa Balewa ya kasance ɗaya daga cikin manyan jagororin da suka kafa tubalin tabbatar da samun 'yancin kan Najeriya, wanda ya taka rawar gani wajen jagorantar ƙasar daga samun 'yancin kai a 1960 har ya zuwa 1966 da aka kashe shi. Rahotanni sun bayyana cewa a lokacin mulkinsa ya mayar da hankali kan haɗin kan ƙasa, la'akari da bambancin ƙabilu da addinai, tare da kare tsarin demokuraɗiyya. A fagen diflomasiyya, Tafawa Balewa ya ɗaga darajar Najeriya a idon duniya, musamman ma a nahiyar Afirka, inda ya kasance ɗaya daga cikin jagororin da suka yi tasiri wajen yaƙi da mulkin mallaka da kuma tallafa wa ƙasashen da ke neman 'yanci. Jawabinsa a Majalisar Ɗinkin Duniya a wancan lokaci sun nuna kishin Afirka da burinsa na ganin ƙasa mai zaman lafiya da adalci. Duk da cewa rayuwarsa ta ƙare cikin tashin hankali, tarihin Sir Abubakar Tafawa Balewa ya ci gaba da rayuwa ta hanyar manufofinsa, rubuce-rubucensa da koyarwar kishin ƙasa da ya bari. Duk da yawan shekarun da aka kwashe bayan wannan kisan gilla, har yanzu wurin da aka binne marigayin Sir Abubakar Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi na ci gaba da zama muhimmiyar alamar tarihi, inda ɗalibai da masana tarihi da masu yawon buɗe ido ke ziyarta domin fahimtar rawar da ya taka wajen gina Najeriya. Sai dai masana na ganin cewa darussan da rayuwarsa ta koyar, musamman game da haƙuri da zaman lafiya da haɗin kai, na da matuƙar muhimmanci ga Najeriya a yau, a daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar ƙalubale na siyasa, tsaro da zamantakewa. Duk da cewa Sir Abubakar Tafawa Balewa ya rasu, amma sunansa da gudunmawarsa na ci gaba da zama ginshiƙi a tarihin Najeriya. Ummul Khair Rabi'u Yusuf a Hassant News.